Ga watan 5 miladiya 2023, insha Allah rabbi, yau ma maulanmu a Sheikh Malam Muhammad Nur, shugaban ƙungiyar masu wa'azin Fitiyanatul Islam reshen jihar Yobe, zai karanta mana wannan littafin mai albarka na Muwatta Malik a wannan zawiyar mai albarka, da kuma littafin maulanmu Shehu Ibrahim, diwanin maulanmu Shehu Ibrahim da zai fassara mana. Akramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar da farko, zan bi bayansa da ƙarin tajadidin sallama ga dukkan bayan Allah da suke cikin wannan unguwa da kewayen wannan unguwa, mazanmu da matanmu. Muna ƙara sabunta sallama kamar yadda aka saba yau da gobe: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Kai tsaye za mu shiga karatu saboda gabatarwa mai gabatarwa ya riga ya gabatar da komai. Karatunmu da yake cikin wannan mako mai albarka cikin wannan littafi wanda muke ake masa lakabi Muwatta Malik, muna cikin babi na biyu ne. Babi na biyu, babu salatin nabi fil wutiri. A bayani ne, babi ne da zai muna sallar bayanin sallar annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin bayanin shafa'i da wutiri. Hadisi da yake kan wannan babi na farko, hadisi na 261. Haddasani Yahya an Malik, zance ya zo mana daga shehin malami Yahaya, shi ma ya karɓi wannan zance daga Imamu Malik, ai Ibni Shihabin, an Urwata bin Jubair, an Aisha ta zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Aisha matar annabinmu, uwar mumine gaba ɗaya, radiyallahu ta'ala anha. Abinda aka samu bayani daga gare ta, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, ta ce manzan Allah ɗin nan wanda tsira da abincin Allah tabbata a gare shi, kana yusalli minan laili, ya kasance shi annabi yana sallar dare. Sallar da yake a cikin dare ɗin nan, ihda asharata raka'atan, yana yin raka'a 11, yutaru minha bi wahidatin, sai yi wutiri ga waɗannan raka'o'i da raka'a ɗaya. Fa iza faraga, lokacin da ya gama abin da ya gama na daga waɗannan ibadu, irtaja ala shiqqihil aymani, sai ya kishingida a bisa wai tsagen jiki, sai ka ce gefen jikin shi na dama, halin hutawa, saboda annabi ya karantar da mu duk ibada tana buƙatar hutu. Ka ɗauki irin abin da za ka iya yi, kamar yadda ya faɗa, Allah baya ƙosa sai dai mu mu ƙosa. Kaga annabi ya huta a cikin ibada, ya kishingida. Kai ma in kai ibada karkace za ka dashe kai ta ibada ba bacci. Mutum ya yi ibadar kuma ya huta, ya fi daɗi. To wannan shine hadisi abin da yake karantar da mu. Ba don haka ba sai a ce baccin za a ci gaba da yi ba sai an yi ibada ba, ko ibadar za a ci gaba da yi ba sai an yi bacci ba. Amma sai muka samu karantarwa manzon Allah Ya nuna cewa za a ci gaba da yin ibada kuma za a iya saurarawa hutun shi ma a yi. Wannan shine bisa abinda sunna take kira, kuma shine koyarwa annabin mu wanda tsira da amincin Allah sun tabbata gare shi. Hadisi na 262 za mu yi sallama mu shiga. Wa haddasani an Malik, zance ya zo mana daga Imamu Malik, an Sa'id bin Abi Sa'id al-Maqburi, an Abi Salamata bin Abdurrahman bin Auf, annahu shi ɗin nan sa'ala Aisha ta zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma yayi fatawa, ma'ana yayi tambaya ga Aisha matar annabinmu wanda tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi. Kaifa kana salatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wai yaya sallar manzon Allah mai tsira da amincin Allah ta kasance fi Ramadan, a cikin watan Ramadan? Faqalat, amsar da Aisha ta bashi, abinda take ce masa, ma kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah bai kasance ba, yazidu fi Ramadan, yana ƙarin wani abu a cikin nafilfilinsa a cikin watan Ramadan, wala fi gairihi, haka nan watan da ba na Ramadan ba. Za ta ba da bayanin me yake faruwa. Ala ihda asharata raka'atan, baya ƙarawa a bisa raka'a 11 ɗin nan. Yusalli arba'an, sai ya salla raka'a huɗu, ma'ana kowace raka'a biyu kan yi sallama a tsakani. A falatas an husnihunna wa dulihinna, wai kar ka tambayi kyan waɗannan salloli, kuma kar ka ga irin tsawon su yadda manzon Allah yake dakatawa ya yi su da kyau, ma'ana ba tare da garaje ba, gun zama, gun tsayuwa a tsaya yadda ya kamata, gun ruku'i a yi ruku'i irin yadda ya kamata, gun sujada a yi sujada irin yadda ya kamata. Karka tambayi, ma'ana kamar a ce maka abu ya ce kar ka tambayi yadda kansa yake, kansa ya kai matuƙa. Shi ne abin da ake nufi. A sun mai sali arba'an, sai ya ƙara yin sallah raka'a huɗu. Nan ma sai ya ce fala tas'al an husnihinna wa dulihinna, kar ka tambayi kyan sallolin, kar ka tambayi yadda yake tsawaita su, yadda ya ba da kowane abu haƙƙinsa irin yadda ya kamata a ba kowane abu haƙƙinsa. Sun masalli, sun mai salli salasan, sannan sai ya salla ma'ana raka'a uku, ma'ana a nan na nufin shafa'i da wutiri kenan ya shiga. Faƙalar Aisha, Aisha sai ta ce, faƙultu ya Rasulallah, sai ta ce ya manzon Allah, ya annabin Allah, a tanamu qabla an tutira, wai kana yin bacci kafin kai wutiri? Faƙala, abinda manzo Allah ya ce, ya Aisha, ya ke Aisha, ina ainayya ta na mani, idanuwa na suna bacci, wala ya namu kalbi, amma zuciyata ni ba ta bacci. Kaga inda manzon Allah ya zarcewa wanda ya ce daidai suke da annabi, tun daga nan kaji kunya. Kai ma iya zuciyarka ba ta baccin kamar yadda manzon Allah ya faɗa, ka faɗa duniya ta ji. To kaga masu haɗa kansu da annabi rashin sanin annabin ne, ko kuma idan an ce maka mutum Allah bai rubuta masa arzikin lahira ba, ba yadda za a yi da shi. To wannan muƙamin manzon Allah ne, ko yana bacci yana sane da me yake tafiya yana dawowa. A shi ne ƙarshen hadisi namu na 262. Yanzu za mu shiga hadisi na 263. Wa haddasani an Malik, zance ya zo mana daga Imamu Malik, an Hisham bin Urwata, daga Hisham ɗan Urwata, an abihi, shi ma ya karɓi hadisin daga babansa ne, an Aisha ta Ummul Muminin, daga Aisha uwar muminai gaba ɗaya, duk wani mumini ma'ana Aisha ma'aifiyarsa ce, uwarsa ce, kuma ba Aisha ba, duk matan manzan Allah iyayen masu imani ne. Idan mutum ya ce Aisha ba ma'aifiyarsa ba ce, bai damu da ita ba, to duk yadda aka yi akwai munafurci tsakanin biyayyar da yake wa manzon Allah. Duk wanda ya bi manzon Allah sau da ƙafa, To Aisha uwa ce a gare shi, uwar mumine, duk wani muminin duniya Aisha haka take, mun yarda da haka, kuma akan wannan matafiyar za mu bar duniya, ba lokacin canzawa har abada. Wata rana maulidin da muka yi na Maulanmu Shehu Ibrahim na bara ba na bana ba, abinda Maulanmu Shehu Ɗahir yake faɗa cikin maulidin, yana cewa duk wani mutum ya je ya riƙe malaminsa, ba mu hana shi ba, amma har zuwa tashin duniya mu Shehu Ibrahim Kaula shine malaminmu, da zancensa za mu yi aiki, ba da zancen wani malami ba. Duk wani malamin da ya faɗi magana ta saba ta Shehu Ibrahim, mun sa kafa mun haura zancensa, muna kan magana Shehu Ibrahim Kaula ne, ba lokacin canza har zuwa tashin duniya. A ƙalar abin da ya ta Aisha ta faɗa, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi ya kasance yusalli bil laili 13 raka'atan, yana sallar dare har raka'a 13. Summa yusalli idza sami'a nida bisubhi, sannan sai ya tashi kuma ya sallah lokacin da ya ji mai kiran sallah ya yi kiran sallar asuba. Raka'atani, yana yin raka'o'i guda biyu a wannan tsakani, khafifatani, sassaƙa, baya yin masu tsawo. Abinda aka kawo a cikin wannan, an nuna manzan Allah yana karanta Fatiha ne kawai. Raka'atayil fajri Fatiha yake karantawa, baya kawo sura daga ciki. Inda ya zo wala dhali ya ce amin, to sai ya yi ruku'i. To haka ake yin raka'atayil fajri, ba a janyo mun surori kamar yadda aka samu manzan Allah yayi, shine aka samu sauƙin tsawon karatu din. Wannan shine ƙarshen hadisi namu na 263. Hadisi da za mu yi sallama mu shige shi, hadisi ne na 264. Wa haddasani an Malik, zance ya zo mana daga shehin malami Imamu Malik, an Makaramata bin Suleiman, an karɓo wannan zance daga wajensu, an Kuraibin maula Abi Abbas, daga Kuraibin bara ne na Abul Abbas, anna Abdullahi ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ɗin nan, akabarahu, ya ba su labari, labarin kuma ya iso mana mu ma. Wane irin labari ne? Annahu, ya ce shi ɗin nan, ba ta lailatan, ya kwana a wani dare, inda Maimunata zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ɗin nan da ya kwana wajenta, Abbas ɗin nan, wajen matar manzon Allah wanda ake kiranta Maimunatu, ya ce wahiya kalatuhu, ita umata ce, ‘yar uwar babana ce. In an ce khala, ‘yar uwar ma'aifi kenan. Kana ya ce farka ja'atu fi arzil usalati, sai nake shingida a gefen fulo. Da nake shingida a gefen fulo ɗin nan, warda ja'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ahluhu fi duliha, shi ko manzon Allah sai yake shingida da iyalansa a tsawon shimfiɗin ginin kenan. Fanama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sai ya bacci a wannan time din. Bayan ya yi bacci, hatta idan tasafa lailu, har lokacin da dare ya raba. In aka ce dare ya raba, misali kamar 12n dare, ya ce au qablahu qalil, ko gaban 12n dare kaɗan, au ba'dahu qalil, ya ce ko bayansa dai kaɗan, ɗan wannan tsakanin dai abu yake faruwa. Istaiqaza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wannan time din sai manzo Allah wanda tsira da amincin Allah tabbata a gare shi sai ya farka. Annabi yana farka, me yake zama? Fajalasa yasma'u nauma an wajhihi bi yadihi, sai annabi yana shafe bacci, ma'ana daga fuskarsa da hannunsa, ma'ana yana share idanuwansa kenan. Lokacin da shi manzon Allah wanda tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya gama share idanuwansa da hannunsa, sun makara al'asharar ayati al-kawatima, sai karanta wayannan ayoyi guda 10 wanda ake cika suratu Ali Imrana da karatunsu. Wani ayoyi ne da suna farawa?
Inda wannan ayar da take cikin sura Ali Imrana, inna fi ikhtilafil layli wan nahari, an fahimta ba, la ayatin liulil albab allazina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina azaban nar. To yana karanta wannan ayoyi guda 10 wanda aka cika suratu Ali Imran da su. Sun maƙama, sannan manzan Allah sai ya miƙe ya tashi, ila shanni mu'allaƙin, zuwa wani kamar tulu ko gora wanda ake zuba ruwa a rataye shi. Shanni ɗin da ya abin zuba ruwa wanda ya zama ana iya rataye shi haka. A manzan Allah sai ya tafi zuwa ga wannan, ma'ana kenan ya ɗauko shi. Da ya ɗauko shi, fatawadda'a minhu, shi manzan Allah fatawadda'a, sai ya alwala, fa ahsana wudu'ahu, irin mafi kyan alwalarsa ɗin nan, sai aka ga yayi alwala irin yadda ya saba yin alwala wadda ake koyi da irin alwalarsa din. Sun maqama yusalli, sai aka ga ya miƙe shi manzan Allah yana yin sallah. Qala Ibnu Abbas, abin da dan Abbas ya faɗa, fa qumtu, ni ma sai na tashi, fa sana'atu misla ma sana'a, sai na aikata irin misalin yadda na ga manzan Allah ya aikata. Summa zahabtu, sai na tafi, fa qumtu ila janbihi, sai na tsaya zuwa gefen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina tsayuwa gefen sa, fa wada'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadahu al-yumna, manzon Allah sai ya dora hannunsa na dama ala ra'asi, a bisa kayina, sai ya kama kayina kenan. Wa akaza bi uznil yumna, sai ya kama kunne na na dama. Da manzon Allah ya kama kunnen Abbas na dama ɗin nan, ya kiluna, sai ya riƙa yi mini tofi, ma'ana yana mun addu'a. Idan tofi ba a yi ko addu'a ba a zuwa wani ya yi, to gashi manzon Allah ya yi wa wani.
Ƙara lafiya, Shehu.
A fasalla raka'atani, manzon Allah fasalla raka'atai ne, ya salla raka'a biyu, summa raka'atai ne, ya ƙara salla raka'a biyu, summa raka'atai ne, sai ya ƙara salla raka'a biyu, summa raka'atai ne, ya ƙara salla raka'a biyu, summa raka'atai ne, ya ƙara salla raka'a biyu, summa raka'atai ne, ya ƙara yin salla raka'a biyu, summa autara, sannan sai ya wutiri. Kaga abin da ake nema ya samu, raka'a 10 ta fita, sallama biyar, an samu shafa'i da wutiri sun fita kenan idan ka ɗauki lissafin karatu. Summa irtaja'a, sai manzan Allah kuma ya ƙara kishin gidawa, hatta atahul mu'azzinu, har lokacin da mai kiran sallah ya zo. A fasalla raka'atani, manzan Allah sai ya tashi ya sallah raka'a biyu kafifatani, ma'ana raka'atul fajr ɗin nan masu sauƙi ɗin nan wanda a cikin su Fatiha yake karantawa. To shikenan, sun makaraji, sai ya fito, fasallar subuha, aka yi sallar asuba da shi. Kaga dai koyi da manzan Allah, a yi sallah a huta, a yi sallah a huta. Wannan ya duk ibada ta fi buƙatuwar haka, kar mutum ya ɗauki abin da zai ƙosa a kan sai gagarinsa kullum. Khairul umura awsaduha, annabi ya ce mafi alkhairin al'amari a yi shi matsakaici. To wannan shine, duk wannan abun ana karantar da mu ne ba don wani abu ba, don saboda mu yi koyi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da yake tafiya. A mun yi ban kwana da wannan hadisi, hadisi na 264. Yanzu hadisin da za mu shiga, za mu shiga hadisi na 265 daidai. Wannan hadisi yana farawa da haka: wa haddasani an Malik, zance ya zo mana daga Imamu Malik, an Abdullahi ibn Abi Bakar, daga Abdullahi dan Abi Bakar, an abihi, ya ce zancen shi ma ya samu ne daga babansa, anna Abdullahi ibn Qaisi, Abdullahi dan Qaisi ɗin nan, Ibn Makaramata, dan Makaramata, akbarahu, ya ba shi labari, anna Zaidi bin Khalid al-Juhani ɗin nan, annahu qala, shi ɗin nan ya faɗa, la'ar muqanna lailata, wai la'ar muqanna lailata, na zura idona a wani dare. Ma'ana kamar CID ya tsaya ya kula da kyau, ya zura idonsa a wannan dare. Salata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ba ku komai ba ne dan in gaya manzon Allah yake na filfilon dare, yake sallar dare. Faqala, abin da ya faɗa yake cewa, fata sattu atabatahu, sai nake shingida a bisa dangaramar ɗakin manzan Allah, irin abin da ake taka a tsallake a shiga ɗaki, au ɗahu, ko kuma shi ma abin jinginar ƙofar ɗaki, aka kawo suffa biyu, cikin ɗayan biyu ya ki shingidar ɗaya kenan. Faƙama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce sai na ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi, fasalla raka'ataini, ya yi sallah raka'a biyu, ɗawilataini, masu tsawo, ɗawilataini, ɗawilataini, ya maimaita, takidin magana ne, masu tsawo, matuƙar tsawo kenan. Ba na in ka an ce masu tsawo, matuƙar tsawo, an baiwa tsayuwa haƙƙinta, an baiwa rukuyi haƙƙinsa, an baiwa sujada haƙƙinsa, duk tasbihi da karatun da ake a cikin sallah an ba su haƙƙinsu. Shine abin da ake nufi kenan. Sun masalla raka'atani, sannan sai ya sake sallah raka'a biyu, wa huma dunan lataini, ba su kai tsawon qabla huma, wa'annan na gaban su na farko ɗin nan ba. Sun masalla raka'atani, ya ƙara sallah raka'a biyu, wa huma, su ma wa'annan raka'o'in, duna lataini, ba su kai tsawon qabla huma, wa'annan na gaban su da aka yi daga baya ba. Sun masalla raka'atani, ya ƙara sallah raka'a biyu, wa huma dulataini qabla huma, ba su kai tsawon waɗannan da zai yana yi yana rarragewa, ana fahimta ba? Yana rage tsawon sallolin, yana rage tsawon sallolin. In yayi wannan na farko, to wanda zai kare ba su kai tsawon na farkon ba. Shine abin da karatun yake karantarwa. A sun masalla raka'atani wa huma dulataini qablahuma, sun masalla raka'atani wa huma dulatani qablahuma, summa autara, sannan sai aka ga yayi wutiri. Da ya wutiri ɗin nan, fatilka salasa asharata raka'atan. Idan ka ba da lissafin abin da ya yi, ya baka raka'o'i 13 har shafa'i da wutiri. Ina ji ana fahimta ba? To wannan shine ƙarshen babinmu a na biyu. Yanzu za mu shiga babi na uku. Akwai sauran lokaci ko dai za a ɗauki biyu na?
A diwani za a shiga.
A diwa ne yanzu ba? To sai mu takaita a cikin wannan littafi mai albarka, Muwatta Malik. Abinda muka karanta daidai, Allah ya ba mu sakamako, alfarman manzan Allah. Abinda muka kuskure saboda karanci.